Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na harshen Hausa. Shiri ne wanda yake bibiyar al'adunmu na Hausa wanda muka taso muka samu iyaye da kakanni a cikin wannan ƙasa tamu ta Hausa a Najeriya, musamman kuma arewacin Najeriya, wanda wannan shiri ya samo asali ne ta yadda za mu zaburar da matasa da kuma 'ya'ya da ƙannai masu tasowa domin mu san menene al'adarmu kuma menene asalinmu. A wannan safiya, cikin ikon Allah da yardarsa, mun ƙara ziyarto garin Kano, inda muke tare da Alhaji Isiyaku Alimbili, wanda sunan dama za ku ji daga bakin ni dai karambani ne, wanda shine sarkin fawa jihar Kano, a wanda muke tare da shi. Kuma in Allah da za mu tattauna mu san menene ita wato fawar ma gaba ɗaya. Ranka yarda, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Mun same ku lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aka ji da al'umma?
Mun gode wa Barkanku.
To Allah ya ƙara lafiya. Madalla. A ranka yarda, wannan kamar yadda na gabatar, shiri ne wanda aka kirkire shi domin harshenmu na Hausa da kuma inganta al'ada a cikin al'ummarmu, domin mu san a menene al'ada, menene tarihinmu. A shirin ya ƙunshi abubuwa da dama, kamar yadda za mu yi tambayoyi ta yadda masu kallo da sauraro za su fa'idantu. A ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su so su san cikakken sunan, don na san na yi ma sunan gibi, da kuma tarihi a taƙaice.
To alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da farko dai suna na Alhaji Isyaku Alimuli, Sarkin Fawan jihar Kano. Kuma kamar yadda ya so ya nemi tarihi na a taƙaice, ni dai mutumin jihar Kano ne, haifaffen Juma Kwatas, nan wajejen Kwanar Dala. Lungunmu yana tsakankanin gadar Salga zuwa Kwanar Dala cikin gari. An haife ni a nan. Kusan mahaifina ma da kakannina 'yan usulin jihar Kano ne. Kuma wannan sarauta da ka gani ta fawa, gidanmu ne suke yin ta tun ƙirƙirar Kano har kawo yanzu. Allah cikin ƙudurarsa, daga kakanni sai iyaye har ta zo kanmu mu 'ya'ya. Kuma an haife ni a garin Kano, na yi primary school, na yi secondary school. Daga nan kuma Allah cikin ikonsa, shekara 1985 na tafi Lagos. Kuma abin da ya kai ni Lagos ɗin dai ba komai ba ne, fawa ɗin ce. Domin ina nan ina sana'a ta, akwai wani bawan Allah da ake kira Alhaji Aminu Jirgin Leɓe, ya loda shanu na wani babana Alhaji Barora, zai tafi da shi Lagos. Ni ma kuma na ɗan ɗaura wasu shanu na ƙwaya uku. Na tashi, lokacin ba wai sai ka je kasuwar ƙauye ba ma, duk dabbar da kake so a wannan kasuwa tamu mai albarka za ka siye ta. Don yawancin mahautan in sun tashi sai ka je kai wanka fes-fes ka fito, sannan ma za ka zo ka sai saniyar da gobe za ka yanka. Ka san dama an mana take wai ƙazaman safe Larabawan To shine za ka ga mu cikin jini kaca-kaca da safe, in kuma mun tashi daga aiki ƙanshi ne kawai yake tashi a jikinmu.
Larabawan la'asar.
To Allah cikin ƙudurarsa na ƙara saniya ɗaya a nan, na loda shanuna a na kara a cikin nasa guda huɗu, na je Lagos. So ina zuwa Lagos, mun sauka a nan Apapa Marine Beach, wanda ake cewa Agomalu. To a wannan waje sai ya kasance cewar na haɗu da 'yan uwa 'yan Kano daban-daban a gun, na ga inda suke gudanar da sana'a fawa a Lagos. Na je da zumma in sai da shanuna na dawo gida.
Ƙara wasu a koma.
Ina zuwa kuma Allah cikin ƙudurarsa ban sai da shanun nan nawa ba, na kama su na yanka. To abubuwan da na siye su da na yanka su, sai na ga na kusan ritsa kuɗin su biyu akan abin da na siye su.
Akan abin da aka siya.
Sai na ce to Allah na tuba.
Zaman da ake yi a Kanan dai ai duk sana'a ce, bari in jarraba sana'a a nan. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, lokacin babu wayan nan ta hannu, sai dai kan waya irin wannan mai murɗa-murɗa, landline da Turawa suke cewa. Na samu na gana da mahaifina da mahaifiyata, na gaya musu ga abubuwan da nake da buƙata, zan ɗan zauna in jarraba aiki a garin nan domin na ga akwai alkhairi a cikin al'amuran. Allah cikin ikonsa suka yarje min. Na zo, saniyan nan tawa ƙwaya huɗu, ina jin ban yi wata ɗaya a Legas ba ta kusan kaiwa kuɗin saniya 15 a hannuna. Duk saniyar da za mu siya a wannan lokacin, in ka sai saniya naira 7,000, abin da za ka sa mata gabbunanta 4,000, shine muke cewa jaka 20, cinanta 3,000, jaka 15. Idan ba za ta yi wannan kuɗin ba, ka ci ribar kai da fata da kayan ciki, ba za ka siya ba. Mun yi wannan rayuwar a Lagos lokacin abin yana arha, duniya na kwance, kuma duk inda aka samu ɗan matsaloli ma na rashin dabbobin, abin da duk za ka yanke wa naman kuɗi sai ka siyar ya haura haka.
komai na
Dan ni ban san adadin da zan yanka saniya za a sai nama, mai siyan kai daban, kayan ciki, fata, wannan ija rigarka, wannan ya ja rigarka, sai an yaga maka riga. Amma ba za ka damu da wannan ba domin kuɗin riguna za su fito a cikin al'amura.
Za su Allah ya taimaki sarki.